Wato sufura, wani alaman fatsi-fatsin jini, ko kuduratun, ko wani hanta-hanta ko tsaki-tsaki haka. Kharaja bi nafsihi, wanda ya fito da kansa, ba jawo shi aka yi ba, ba wani dalili ne yasa ya fito ba, haka kawai ya fito saboda dima ne ɗabi'iyya. Min ƙubuli, ta gaban man tahamilu adatan, wacce za ta iya ɗaukan ciki a al'ada. Wannan shine ta'arifin da mai Aqrabul Masalik ya bama wato shi jinin al'ada. Wannan jini na al'ada, wasu malamai sun masa ta'arifi da cewa huwa damul aswad, wani jini ne baki, khathir, mai kauri, alkarihin ra'iha, wanda yake da wari-wari, allazi yajri min almar'ati, wanda ke fitowa daga gaban mace, min mawdu'in makhsus, daga wani guri keɓantacce, fi auqatin makhsusa, a wasu lokuta keɓantattu. Wannan shine wani ta'arifi da aka yi. Irin jinanan da mata suke yi jinane ne kala uku. Akwai damul haidi, shine jinin al'ada. Akwai damul nifasi, shine jinin biki ko jinin haihuwa. Akwai damul istihada, shine jinin ciwo ko larura ko kuma wani abu daban. To, me hikimar fara wannan jini? Me hikimarsa? Da can muna yara mun ji ana faɗa wata tatsuniya a cewa lokacin da Annabi Adam alaihi salatu wassalam shi da Hawwa'u suka ci bishiya, to ita Hawwa'u da nata ya shige, sai ya juye ya koma mata al'ada. Shi kuma Annabi Adam sai mala'ika ya carab ya kama makoshinsa ya shaƙe shi, sai zama bai haɗiye ba. To shi yasa wannan wai kullutun nauya wato di ya fito mana, yasa ga mata ba sa wannan kullutun, mu muke yi. Da wannan gaskiya labari ne kawai, ta zo mu ji ta ne, kunne ya girma kaka ne. Magana ta gaskiya shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ha inna haza amrun katabahu Allahu ala banati Adam. A hadisin Bukhari da Muslim ya ce wannan wani al'amari ne wanda Allah ya rubuta wa mata 'yan Adam. Haka Allah ya halicce su, ba larura ba ne, ba ciwo ba ne, wani tsari ne da Allah ta'ala ya yi domin a gane mai ciki, a gane mai shayarwa, a gane mara ciki, mara shayarwa. Shi sa mafi yawa idan mace tana da ciki ko tana shayarwa ba ta al'ada. So da haka alama al'ada shine ba ciki ba shayarwa. In kuma ba a ga al'ada ba, to alama ko akwai ciki ko kuma ana shayarwa galiban. Dan wasu matan sukan zo da nasu al'ada ya saba wa hankali ko ya saba abin da aka sani sananne ko al'adar da aka saba da ita. Shi wannan jini yana da hukunce-hukuncen yadda ake gane fuskantowarsa da kuma yadda ake gane ɗaukewarsa. Wasu malamai sun ce mace tana fara al'ada daga shekara 9. Da haka suka yanke hukuncin cewa duk wani jini zai fito mace ƙasa da shekara 9, wannan ba za a ɗauke shi a matsayin jini na al'ada. Wata kuma sai ta shekara 11 take farawa, wata sai ta shekara 12 take farawa, wata har zuwa 13, wata ma har 14, kai wata ma har sai ta kai shekara 19 bata fara ba, saboda ainihin irin sinadari da ƙwayayen da suke da rauni irin nata. Sannan jinin nan yakan zo mace duk bayan kwana 28. Duk bayan kwana 28 sai jini ya zo, duk bayan kwana 28 sai jini ya zo. Wata haka al'adarta take tafiya. Wata kuma duk bayan kwana 30 sai jini ya zo, duk bayan kwana 30 sai jini ya zo. Wata duk bayan kwana 37 sai jini ya zo, duk bayan kwana 37 sai jini ya zo. Yawansa yakan tsaya mafi yawa kwana 5 ko 6 ko 7. Kaga mafi yawan mata ba sa yin ƙasa da 3, ba kuma sa wuce 7 mafi yawa. In ka tara mata 1000 ka tambaye su, kaɗan ne za su ce maka suna yin ƙasa da kwana 3, kaɗan ne kuma za su ce maka suna yin sama da kwana 7. So da haka kenan mafi yawansa daga kwana 3 ne zuwa wato kwana 6, kwana 7, kwana 5, kwana 6, kwana 7. Wasu kuma duk bayan kwana 21 al'adan yake zuwan musu. Wasu kuma al'adarsu takan ɗauke har wata 1 ba su gani ba, wata wata 2 ba su gani ba, wata wata 3 ba ta gani ba. To sai ta fara tsoro ko ta samu ciki ne. Idan mace tana da aure ta ga wata 1 al'ada bai zo ba, wata 2 al'ada bai zo ba, wata 3 al'ada bai zo ba, sai ta fara tunanin ko ta ɗau ciki. In kuma ba ta da aure ko ba mai kamun kai ba ce, ita ma da wata 1 wata 2 ta gani ba, sai ga ta fara tsorata cewa a yawon barikinta ko ta samu ciki. Amma akwai dalilai Da suke sawa jinin ya ɗauke ba ciki ba ne kuma ba wani abu ba ne. Akwai rashin lafiya, wata rashin lafiya takan sa jinin ya ɗauke, kawai ba ta da lafiya sai jinin ya ɗauke. Wata kuma in ta ba da gudunmawar jini, a wani lokuta aka ta ba da gudunmawar jini aka ɗiba, to sai ga al'adarta kuma ta ƙi zuwa, ta yi jinkiri. Wata kuma in ta sha maganin tazara na haihuwa, sai ka ga sakamakon shan maganin nan sai jinin ya ɗauke. Wata kuma za ka ga maganin hawan jini, in tana da hawan jini, in tana shan maganin hawan jini, sai ga jinin al'adarta yana ɗaukewa. Sannan wata in ta sha maganin ciwon shuga, in tana da shuga, in ta sha wannan maganin sai ga al'adarta tana wasa ko tana ɗaukewa ko ma ta ɗauke. Ko in an yi hatsari ta samu wata larura, sai kawai jinin ya ɗauke gaba ɗaya. Ko kuma mace tana da ƙarancin jini, sai ya ƙi zuwa gaba ɗaya. Ko kuma an shiga damuwa ma, wata ran mace ta shiga damuwa mai tsanani, sai kaga jinin ya ɗauke. Ko kuma tsoro da fargaba, ko ai wata irin mutuwa da za ta riki zuciyarta, kamar babanta ko mijinta ko ɗanta, sai kaga kawai al'ada ta ɗauke. Kenan al'ada tana iya ɗaukewa ba tare da ciki ba, ba tare da goyo ba, saboda irin waɗannan matsalolin da mata suke gamuwa da su. To menene mafi ƙarancin jinin al'ada ko mafi yawansa? Wannan magana duk ijtihadi ne, don babu nassi ƙarara, kamar yadda Shekul Islam ya ce da Imamun Nawawi da makamantansu, babu nassi ƙarara da ya zo ya yanke cewa ga mafi ƙarancin jinin al'ada ko ga mafi yawansa. Da haka akwai maganganu sama da bakwai, wasu ma sukan kai su har 10 har 30.